Wala nuna cewa ambatan Allah lokacin hawan abin hawa mustahabbi ne, kuma a ciki akwai tabarruki da Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya hore wannan abin hawan, sannan kuma da roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya abin hawan ya zanto mai albarka lokacin tafiyarsa da lokacin tsayawarsa. Akwai bayanai da malamai suka yi dangane da addu'ar wanda ya hau abin hawa da kuma addu'ar matafiyi. Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam idan ya zo hawan jirginsa ya yi bismillah. Ce faqalar kabu fiha bismillah majriha wa mursaha. Ya ce ku hau wannan jirgin ruwa da sunan Allah, wato ku ce bismillah lokacin da kuka zo hawa. Hakanan Allah subhanahu wata'ala da ya maganar ababen hawa, dabbobin hawa, sai ce litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ace dan ku daidaita akan abin hawan a bayansa, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi, sannan ku tuna ni'imar ubangijinku yayin da kuka daidaita akan abin hawanku. Wa taqulu, sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrinina, kuma masu iko ne akan sa ba. Wanda zai kama raƙumi ya hau, in ya dubi raƙumi da yadda yake sai ya ga cewa ba don horewar Ubangiji ba zai iya da shi ba. To Ubangiji subhanahu wataala ya sanya idan an daidaita akan abin hawan ayi wannan zikiri.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.